'Yan gargajiya wanda ba su da addini.
Me suke bautawa?
To wasunsu da aka samu suna bautan kada.
Kada ta ruwa ko kuma?
Kada ta ruwa dai da ka sani.
A jihar Bauchi.
A jihar Bauchi. Akwai bidiyon da muka je zaka gani ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta, har da kadunan duk mun gwaggwada. Wasunsu kuma suna bautan dodo ne.
Amma ya suke bautawa kadar?
To wallahi ya danganta da yanayin nau'in bautansu. In ka tambaya ya suke bautawa, sai su abin da suke yi suna eban hatsi su kai masa kaza da sauransu, a je a yanka a gaban shi da makamantan irin waɗannan, wanda sai su roƙi kamar wani sa'a ko tabarruki daga shi. Sunana Mubarak Abubakar Bauchi, ni ne CEO na Rigar Musulunci TV, wanda muke da shafi a kafafen sadarwa na sada zumunta kenan. Kuma ni ne admin sakatare na MPD Bauchi, wato Muslim Professionals in Da'awa. Wannan shine a taƙaice. Ita da'awa umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki, kamar da Allah faɗa cikin Alƙur'ani ya ce: "Ud'u ila sabila rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan." Wannan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ai da'awa ma waɗanda aka ba su littafi, kamar da Allah ya ce: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun." Matakin farko, dalilin da ya sa muka rungumi da'awa da gaske, wannan umarni ne na Allah Maɗaukakin Sarki da ya ce a kira waɗanda aka ba su littafi. Waɗanda aka ba su littafin nan su ne Yahudu da Nasara, wato Yahudawa da Kiristoci. Sai Allah ya ce to mu kira su da su zo a daidaita akan wata kalma, wanda wannan kalman za ta daidaita tsakaninmu da su. Kalman ita ce Allah na abu da illallah, kar mu bauta ma kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kar a jingina wa Allah kishiya, ma'ana a kira wani dan Allah ko kuma a kira wani Allah. To sai Allah ya ce to mu kira su cewa su saki waɗannan abubuwa su zo mu daidaita akan cewar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. To dalilin da ya sa muke wannan da'awa matakin farko shine cika umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Sakamakon duk annabawan da Allah ya turo, ayyukan da suka yi shine da'awa, kiran mutane zuwa ga addinin Allah. A mataki na biyu, in muka kira mutane zuwa ga addinin Allah, kaga za su bar shirka su dawo bautawa Allah shi kadai. Sa'an nan kuma su zo su samu wato koyarwan addinin Musulunci wanda yake koyar da zaman lafiya da ƙauna da soyayyan juna, wanda sai kaga al'umma ta haɓaka ta ci gaba a wannan dalili na karɓan addinin Musulunci da suka yi. Wannan shine abin da ya ja hankalinmu muke shiga lungu da saƙo, muke ci gaba da da'awa domin a zama al'umma ɗaya kuma a zama ana bautawa Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai.
Da yake da'awar ku tana kafafen sada zumunta na zamani, mun ga yadda kuke sawa. Shin kun zaɓi kafar sada zumunta ne kaɗai ko kuma a'a kuna shiga lunguna da birane ko ƙauyuka haka domin isar da wannan saƙo?
So saƙon ya kasu kashi biyu, kamar yadda masu kallo suke gani kuma kuke gani. A mun zaɓi abin ya zama mataki biyu: da mu shiga lungu, da mu shiga saƙo, za mu tattauna. Hasali shi yasa in an musulunta ba ma ɓoyewa, za ka ga mun bayyana cewar ga waɗanda suka musulunta. Kafin a ba wa mutum kalman shahada ma sai mun tambaye shi, shin an ziga ka ne ko an maka wata barazana ko kuma dole ne yasa kake so ka shiga addinin Musulunci? To mutum da aka ga ya bayyana cewar da amincewansa da yaddansa shine ya ga ya yi sha'awan addinin Musulunci bisa ga dalilinsa, shi yasa ya ga ya dace ya musulunta, ya karɓi addinin Musulunci. To bayan haka kuma sai mu gwada wa duniya, musamman wanda suke kallon addinin Musulunci a madadin wani barazana a gare su, ko suke canza masa ma'ana, suke ganin wani addini ne da bai son zaman lafiya da makamantan masu irin waɗannan tunani. To sai mu gwada wa duniya su kalla cewa wato mutane suna shiga addinin Musulunci ne da yaddansu da amincewansu, ba dole aka musu ba. Sannan masu canja musulunci ma'ana kuma tare da fassara shi da wani mummunan ma'ana su gane cewa ashe addinin Musuluncin nan addini ne na aminci, wanda kuma mutane suke shiga bisa ga amincewansu da yaddansu. To kaga sai mu gwada wa duniya, sai duniya ta gane cewa ashe duk propaganda ne ake kakaba wa Musulunci sunan ta'addanci ko wani abu mai kama da haka. Wannan shine dalilin da yasa sai mu shiga jeji mu yi da'awan, sai kuma mu gwada wa mutane ba domin riya ba, ba domin bukatan wani abin hannun mutane ba, sai don gwada wa mutane halin da addinin Musulunci yake ciki. Wannan shine dalili.
Rashin shigar ku haka yana sawa wasu suke samu damar isar da nasu addinin ne?
E, ƙwarai kuwa, mukan je wani lokacin ka samu Kiristoci da yawa su ma sun je bishara. To abu ne wanda muka ɗauka, wato a Najeriya Allah haɗa musulmi da Kirista. Yanda suke zuwa bishara haka muke zuwa da'awa, yanda muke zuwa da'awa haka suke zuwa bishara.
Akwai wani lokacin da ma muka fita da'awa ɗin, muka samu su ma sun je bishara. To sai muka ce, to mu ma ku mana bishara ɗin tunda kun fito bishara ne. Suka ce a ba mu suka zo yi ba. Su sun zo bisharan su ne wa 'yan gargajiya da suka samu.
Wanda ba su da addini kenan masu
Wanda ba su da addini kwata-kwata. Sai muka ce, to ai mu ma sai ku mana da'awan, in mun gamsu da hujjojinku sai mu bi ku. To ƙarshe dai suka tsaya kiki kaka dai aka fara tattaunawa. To sai aka ɗauko wata mas'ala wanda ake ganin za a tattauna a kai. A cikin tattaunawan ƙarshe dai suka fahimci cewa fa da iya samun ƙalubale wanda ba lallai su iya amsa tambayoyin da aka musu ba a cikin littafin da yake hannunsu. To da ƙarshe dai suka buƙaci kawai wannan zaman a tashi, kawai su suna bisharar su ne ma iya 'yan gargajiya, sai kuma su ƙarfafa a wato abokanansa a addini, 'yan uwansu Kiristoci kenan. So wannan shine.
Kuna amfani da comparative ne ko kuma da wani hanya kuke wajen da'awar ku?
To da wanda muke wa Kiristoci muna amfani da comparative ne, Bible kenan. Mukan musu quotation ne a cikin littafin da suka sani suka yi imani da shi, littafin Bible. Da abin da muke musu quotation kenan. Ba ma ja musu Qur'ani saboda ba su yi imani da Alƙur'ani ba. Shi yasa in ka duba ni a tsarin tattaunawa da nake yi gaskiya da fastoti da Kiristoci, ba na taɓa Alƙur'ani. Ban cika taɓawa ba. Me yasa ba na taɓawa shine bai yi imani da shi ba, kuma bai yadda da shi ba. To kaga wanda bai yi imani da littafi ba, bai yadda da shi ba, kaga babu amfanin ka ja mishi. Domin ko ka ja masa ma zai iya karyatawa dan bai yadda ba.
To amma kuka ja musu nasu suna yadda, sun gamsu cewa
To wani kakan ja mishi nashi ya gamsu, amma wani sai dai ya maka kwana-kwana. More especially in ka samu gurin da shi ya yarda da shi, ya yi imani da shi, da za ka ja mishi da yadda ka san Bible. Amma idan za ka ja masa gurin da take magana akasin haka kuma, to sai ya ce baka da ruhu ne shi yasa baka fahimci ayan ba. Ko da ayan ka faɗi exactly abin da yake cikin ayan ne, in dai ta sha saɓanin ra'ayinsa, to zai nuna maka cewar ai baka da ruhu ne yasa ba za ka gane ba. Amma da kana da ayan da kuma ya iman da shi yadda da ita, in ka ja masa da yadda, wallahi ka san Bible 100%.
Da wanda yake mai bishara ko fasto ko malami addinin Kirista da kuma wanda yake bibiya yake addinin gargajiya, wanne ka fi jin daɗin isar da saƙo ko ya fi fahimtar ka idan kuna magana ta wajen da'awa haka?
Na'am. So abin ya kasu kashi biyu. Yanzu in ka samu a cikin Kirista mai ilimi kuma mai fahimta, wanda ya san me yake yi kuma yana neman gaskiya ne tsakaninsa da Allah, in ya ga gaskiya zai bi ta. To wannan yana da daɗin tattaunawa 100%. Za ka ji daɗin tattaunawa da shi kuma yana fahimta, kuma shi tsakaninsa da Allah gaskiya ke nema. A cikinsu akwai wanda kuma shi ba damuwansa gaskiya ba kwata-kwata, shi kawai bai yarda ma ya samu sake ya tattauna da kai ba. In kuma da tattauna da kai, to sai dai ya sa hayaniya ko hauragiya, wanda kaga kuma hakan ya saba wa Bible, tun da su ma a littafin ta da dama a tattauna. To kaga wannan kenan. Sannan kuma mai gargajiya wanda shi ya zama na bai da addini kwata-kwata, to shi ma lokacin yana daɗin tattaunawa.
Bai da addini.
Wani lokacin kuma in ka sami mai taurin kai, bai da daɗin tattaunawa. Shi wannan zaka ba shi misalai na ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki ya gane cewa Allah shi ya halicce shi, ba shi ya yi kanshi ba, Allah shi ya yi ruwa, shi ya yi kaza, ya yi kaza, waɗannan misalsalai masu kama hankali. To idan Allah ya taimaka ya nutsu kuma yana da burin ya fahimta, to sai ka ga ya fahimta. Shi yasa da ka ga a tsakanin wata ɗaya irin waɗannan marasa addinin da ga mutum 50, 70. Ko kafin na taho da kwana ɗaya ma sai da muka samu wajen mutane 16. Kafin na zo nan da kwana 4 sai da muka samu mutane 29 irin waɗancan.
Har yanzu a jihar Bauchi akwai masu addinin gargajiya da yawa kenan.
A jihar Bauchi sosai Akwai su a jihar Bauchi sosai da sosai. Akwai ƙananan hukumomi akalla guda huɗu ko sama da haka waɗanda suke da 'yan gargajiya wanda ba su da addini.
Me suke bautawa?
To wasunsu da aka samu suna bautan kada.
Kada ta ruwa ko kuma A jihar Bauchi?
Kada ta ruwa dai da ka sani. A jihar Bauchi. Akwai bidiyon da muka je zaka gani ya yi ta yawo a kafafen sada zumunta, har da Kadunan duk mun gwaggwada. Wasunsu kuma suna bautan dodo ne.
Amma ya suke bautawa kadar?
To wallahi ya danganta da yanayin nau'in bautansu. In ka tambaya ya suke bautawa, sai su abin da suke yi suna eban hatsi su kai masa kaza da sauransu, a je a yanka a gaban shi da makamantan irin waɗannan, wanda sai su roƙi kamar wani sa'a ko tabarruki daga shi kada ɗin.
So wannan yana ɗaya daga cikin nau'in yadda suke bautawa kada ɗin, kuma sukan ce ma lokacin kaɗan na rikida ne dai da sauransu.
Kuma sun roƙa suna biyan buƙatar su tana biya?
To wannan ya danganta, in Allah ya ga daman biya musu buƙata yakan biya ba tare da wannan sanadin ba. Amma su in bukatan ta biya sai su ɗauka cewar ai kaman wannan abin da suka yi ne. Wani kuma in bukatan ta ita biya sai ka ga ya ɗauka cewar to ko kuma akwai wani sadaka da zai ƙara yi ne ma wannan abin bautan san har a samu buƙatar san ta biya. So kowa dai da irin yanayin yanda yake yi. Akwai kuma masu bautawa dodo, wanda dodon yanzu inda su kansu zaka tambaye su ba za su iya maka describing, wato cikakken bayani akan abin da ya shafi dodon ba. So kaga wannan kenan. To da makamantan dai irin waɗannan wanda su kuma kwata-kwata su ba su ma da addinin ne, dodon ma ba bauta masa suke ba, kawai giya suke sha. To kaga
Giya ce abin bauta ko kuma kawai
kawai sai dai a dama giya a sha, a yi noma, a yi bukukuwa, shikenan. Kawai iya abin da ake yi kenan.